Farkon balaga da sun ‘yantacciya, saboda akwai ayyukan da ba a sata a al'adance. Ko mu yanzu, yarinyar da ta balaga ta fara tasawa, to ba kowane aiki ake sata ba. Ba za ka aiko ta ka ce ta zo ta zubar da shara a bola a waje ba. An gane ko? To wannan ayyukan da aka ɗauke mata, yanzu ta samu ‘yanci. In ba wuya ta wuya ba, ɗebo ruwa ma ba a sa irin waɗannan, sai inda ake matsanancin wahalar ruwa. An gane ko? To wannan shine hikima. To da ka irin waɗannan ‘yantattun mata wanda suka fara balaga, farko farkon balaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lokacin sallar idi yayi, karama ko babba, a rinka fito da su zuwa sallah. Duk da ba kowace fita suke yi ba, amma dai fitar idi, manzo Allah shi ya ce a bar su su rinka fitowa, a rinka zuwa sallar idi da su. Da haka yau abin da muke gani na fitar yara mata zuwa sallar idi sunna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kila in akwai wasu kurakurai, bai wuce kula da shigar su ba da kuma sanya musu ido, domin dan an ce za su fita su je idi, ba kuma ana nufin su fita babu tsari ba, su fita babu ka'ida ba. Akwai ka'idojin fita a musulunci, ko idi mace za ta ko ba idi za ta je ba. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku fita fita irin ta jahilan farko ko jahiliyar farko, ma'ana fita babu sutura, babu hijabi, babu kula, babu kamewa da makamantan haka. Wa zawatil khuduri, kuma Annabi yayi umarni da mu fito da zawatil khuduri, zauna giji, su ma nau'i ne na mata. Yarinyar da ita ta wuce wannan, ita waccan al'atiqa ita ce wacce zaka iya cewa da Hausa ƙwaila. An gane ko? Ƙwaila. Amma zawatul khuduri, balagaggiyar mace sosai wacce ta riga ta balaga, ta girma, ta manyanta, ta wuce kace da ita ƙwaila ko da bata yi aure ba, ita ce zaune giji da Hausa. Amma abin da ake nufi da alkhidru a Larabci, bi kasril kha'i, khidr, biddali la biddadi, khidr, an gane ko? Shine wani waje ne su Larabawa suke keɓancewa a gida. Idan yarinya ta balaga, ta manyanta, sai a fitar da ita daga ɗakin uwarta, sai a bata ɗakinta na kanta a cikin gida, a ware mata kayanta da komai, tana zaune a gefe. To wannan wajen a Larabci sunansa khidir, bi ma'ana sitir. Da haka macen da ta kai ta zauna a irin wannan ita ce zatul khidri, ma'ana da ƙwailaye da 'yan mata cikakku, duk Annabi ya ce a sallar idi a rinka fito da su suna zuwa sallah. Wa amara al, kuma Annabi ya umarci mata masu haila an yi atazilna musallal muslimina, su idan sun zo idin karamar sallah ko babba, to su nisanci filin sallah, kar su cakuɗa da mutane a cikin filin idi, su su ja gefe, su tsaya gefe can. To amma dai duk da haka an ce su ma su zo. Mace ko tana haila za ta iya zuwa sallar idi, sai dai ba za ta shiga cikin sahu ba, sai ire-irenta su ware gefe. An fahimci wannan? Wa fi lafzin, a wani lafazi, kunna nu'maru, Ummu Atiya tace mu mun kasance ana umartan mu an nakhruja yawmal idi, da mu fito ranar idi, hatta nukhrijal bikra, har mu rinka fito da budurwa, min khidriha, daga ɗakinta, wa hatta nukhrijal huyyada, har mu rinka fito da mata masu haila su ma, fayukabbirna, su ma suke yin kabarbari, bi takbirihim, da yadda maza suke nasu. Babu bambanci tsakanin kabbarar mace da kabbarar namiji, ba haɗa baki ake ba. Su maza ijunansu ma ba za su haɗa baki ba, ballantana su haɗa da mata, kowa ya tasa. Idan abokinka yana gefenka ya ce Allahu akbar, sai ka bari in ya dire, kai kuma sai ka ɗauka. Amma ba haɗa baki ake ba, ba kuma wani yana yi wani yana amsawa ba. Wa yad'una bi du'aihim, su ma su yi addu'a kamar yadda maza ma za su yi. Maza za su yi addu'o'i, kowa zai yi addu'a tasa ta kansa, kuma za yi addu'a ta bai ɗaya. Abinda nake nufi da addu'a ta bai ɗaya, wata buƙatar ina da ita, kana da ita, muna da ita, kaga za mu yi addu'a ta bai ɗaya.
Ka roƙa, na roƙa, sun roƙa. Kuma ba laifi ba ne ba mu tsaya ɗaya yana yin addu'ar, sauran kuma suna cewa amin, kamar yadda liman zai yi. To su ma mata kuma za su yi tasu. Yarjuna barakata dhalika al-yawmi wa tuhuratahu, dan su ma suna fatan su samu albarkar wannan rana da tsarkinta. Da haka shi yasa su ma ba za a bar su a baya ba. Da haka fitar mata su zo idi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yayi umarni. An gane ko? Har ma wasu daga cikin matan, kamar yadda ya zo a wata ruwayar, da aka je aka ce Annabi ya ce ku taho idi, suka ce to ai daidai da zanin da za mu ɗaura mu fito ba mu da shi. Domin Nana Aisha tana faɗa ta ce a da da wuya ka samu macen da take da set ɗin kaya, ko a gidan Annabi ba duka suke da set ɗin kaya ba. A ce mace tana da ɗan kwali, tana da mayafi, tana da riga da zani, ba kowa bace, sai wance da wance. Wata zaka ga iya zani kaɗai take da shi, wata iya rigar ce kaɗai gare ta. In za ta sa riga, in riga kai ta yi datti, to sai dai ta yi ɗaurin ƙirji ta wanke rigar, ta jira ta bushe. In ta bushe ta sa, sannan zanin shi ma ta wanke shi. An gane ko? To da haka aka ce da Annabi, to ai waɗansu matan ba su ma da zani ko hijabin da za su yafa a jikinsu su fita. Sai Annabi ya ce a je a bincika, duk mai biyu ta bawa wata aro. An gane ko? Litu'iraha ukhtuha, yar uwarta ta ara mata. To da haka Ummu Atiya ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya umarce su da wannan. To da haka wannan malamai suka ce yana nuna abubuwa kamar haka, cewa sallar idi wajibi ce har akan mata halartarta. Shine malai ce ma yu'khadhu min al-hadisi wujubu salati al-eid hatta 'ala an-nisa, wajibcin zuwa sallar idi har akan mata. Fi zahiril hadisi, in an kalli zahirin hadisi, ala sharɗi alla yakhrujna mutabarrijatin, amma da sharaɗin kada su fita fitar da babu tsari, fitar da babu shiga irin ta musulunci, muta'attiratin, kuma kada su fita suna masu sanye da turare. An gane ko? Liwurudin nahyi an zalika, saboda hani ya zo game da haka, mace ba ta fita da turare ko sallar idi za ta je ko ma ina za ta. Wala allahu mustahabun fi haqqihinna, tayu kuma sallar idi fitarta ta zama mustahabbi ba wai wajibi ba game da su mata. Wa yakuna amruhunna, sai ya zama umarnin da aka yi musu na su fitan min babil haddi, a babi ne na zaburarwa ala fi'ilil khairi, bisa ga aikata aikin alkhairi. Abu na gaba, wujubu jitinabil ha'idil masjid li alla tulawwithahu, wajibi ne ga mace mai haila ta nisanci masallaci dan kar ta ɓata shi in dai bata kintsa kanta ba. An gane ko? Manzo Allah ya ce da mata masu haila a sallar idi su nisanci filin sallah, su tsaya can baya. Malamai suka ce hikimar haka dan gudun kada su shiga cikin masallaci ya zama suna zubar da jinin haila, wanda shi jinin haila najasa ne, bai kamata a shigo da shi wajen ibada ba. To da wannan ne malamai suka ce kenan masallaci bai kamaci mai haila ta shiga ta zauna ba, matuƙar akwai tsammanin jinin hailan nata na iya zuba. To amma in ta shirya kanta, ta kintsa kanta, kuma ya zama da wani larura, wani uzuri da zai sa ta shiga, ba laifi ba ne in ta shiga. Abu na uku, anna musallal idi lahu hukumul masajid, filin idi shi ma kamar masallaci ne. Yadda ake so a mutunta masallaci, haka ake so a mutunta me? Filin idi. To ina ga mutanen yankin Ƙofar Wambai, wanda filin idi ya zama wajen shaye-shaye da wajen kwace-kwace. Ba ina nufin ku na gaba na masu jin karatu ba, amma maƙotan wajajen, ko ba haka ba? A ce ka rasa inda za ka yi ɓarna sai cikin filin idi. Nan za ka je ka sha ƙwaya, nan za ka yi sata ka faɗa a guje, nan ƙila za ka shiga da mushe ka ci, nan ƙila za ka yaudari wata yarinya ku keɓe ku shiga ku yi fasikanci. Bai dace ba. Duk wanda ya wannan a filin idi kamar yayi ne a cikin masallaci, duk ɗaya ne. Abu na huɗu, annal ha'ida ghayra mamnu'atun min ad-du'a'i, mace mai haila ba a hana ta ta yi addu'a ba, wa zikrullahi, kuma ba a hana ta ta ambaci Allah ba. An gane ko? Da haka mace mai haila In wani lokaci na ibada ya zo wucewa da ita, kar ta lafke ta fake da cewa ai ita tana haila, ta ƙi yin wani abin alkhairi, ta cuci kanta. Wani lokaci wasu matan a dararen da ake sa ran za a dace da Lailatul Qadr, su kuma suna haila, wata sai ta kwanta ta yi ta bacci. Wannan sakarci ne, wannan rashin dabara ne. Duk da ba za ki sallah ba, amma kina da damar ki karanta Qur'ani, kina da damar ki zikirin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kina da damar ki istighfari, hailala, salatin annabi. Ba inda aka ce mace mai haila ba za ta yi wannan ba, domin gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har masu haila su zo su yi kabbara da kabbarar da maza za su yi, su yi addu'o'i su ma kamar yadda maza za su yi. Sannan ya ce wa yashhadna alkhaira, su halarci alkhairi. Abu na biyar, fadlu yawmil idi wa kaunuhu marjuwan li ijabati du'a. Wannan hadisi ya nuna mana ranar idi tana da falala, kuma ana sa ran amsa addu'a a ranar idi. Wa sima'an nida min al-aliyyil a'la, sannan da amsa kira daga maɗaukaki mafi ɗaukaka, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin umarnin cewa a je sallar idi Allah ne yayi, manzo Allah kawai nasa isarwa ne. Babu salatul kusuf, babin da yake magana akan sallar kisfewar rana ko kuma kisfewar wata. Dan aka ce kisfewar rana shine rana ta yi zazzaɓi, ko kuma kisfewar wata, wata ya zazzaɓi, kamar yadda muke faɗa da Hausa. Ma'ana dai hasken rana ya dusashe ko hasken wata ya dusashe, ba kamar yadda aka saba ba. To idan irin haka ya faru, akwai wani tanadi da shari'ar musulunci ta yi? Ƙwarai kuwa, an gane ko? Kuma kisfewar rana alama ce daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama, an gane ko? Fa idza bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, kisfewar rana da kisfewar wata. Idza ash-shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idza al-jibalu suyirat, har zuwa ƙarshe. Akan ce kusub bil kaf, akan ce khusub bil kha, kowanne ka karanta duk ɗaya ne. Shine mala ya ce al kusufu wal khusufu, ko ka ce kusufu bil kafi ko khusufu bil kha'i. Yutlaqu al awwalu ala dhahabi daw'i shamsi, sai dai mafi yawa mai kaulasan din shi aka fi gaya wa rana idan haskenta ya tafi, au ba'dahu, ko shashin hasken. Ita rana kisfewar ta ɗayan biyu ne, shi ma watan haka ne. Wani lokaci zaka ga hasken ne ya ɗan dasashe amma akwai shi, wani lokaci kuma gaba ɗaya za ka nemi hasken ka rasa, rana ta zama kamar dare, gari ya duhu. To duk wannan yana faruwa. Wasani amma khusub bil kha, shi ko an fi faɗarsa ala zahabi daw'il qamari, idan hasken wata ya tafi dukansa, au ba'dahu, ko shashinsa, fil ghalibi, a mafi yawan lokaci. Wal fasih, kuma wannan shine yafi fasaha, rana a faɗa mata bil kafi, wata a faɗa masa bil kha'i, khusub a rana, khusub a wata. To kuma dalilai da yawa su suka tattaru suke bayuwa zuwa ga kisfewar rana da kuma kisfewar wata. Walil kusufi asbabun adiyatun hissiyya, akwai dalilai na al'ada wanda ido ka iya gani, tudraku bi ilmi hisabi sayri shamsi wal qamar, wanda masana na sanin kai kawo na wata da rana sukan iya ganowa. Shine wani lokaci zaka ji sun faɗa masu ce ana hasashen gobe ko jibi ko rana kaza ga watan kaza za a yi kisfewar rana, za a yi kisfewar wata. Kama anna lahuma asbaban ma'nawiyya khafiyya, kuma akwai wasu dalilan da suke jawowa wanda su kuma ido baya ganin su, kuma masana ba su san su ba, boyayyu ne. Wa kullum min hadhihi al-asbab al-hissiyya wal ma'nawiyya ilahi, dukkanin dalilan guda biyu daga Allah ne. Dalilin da ke sa rana ta yi zazzaɓi wanda masana suka sani, Allah ne ya shirya shi, ba ɗan adam ne ya tsara shi ba. Dalilin da ke sa rana ta yi zazzaɓi ko wata ya zazzaɓi wanda ba wanda ya sani, Allah ya sani. Su a lissafinsu za su iya cewa idan kaza kaza ta ya faru, to za a yi kisfewar wata ko za a yi kisfewar rana. To wannan Allah ne ya sanar da su. To akwai kuma wasu dalilan da ba wanda ya san su sai Allah, na wasu hikimomi nasa da ya bar wa kansa subhanahu wata'ala. Fa.
Fa indama taqtadi al-hikma al-ilahiyya taghyiru shay'in min ayati llahi al-kawniyya kal kusufi wal khusuf waz-zalazil liyuqidha an-nasa min al-ghaflati an ibadatihi. Yaso da dama na daga cikin hikimar da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya canja wani abu na duniya, kamar rana a madadin a ganta da haske a ga ta yi duhu, kamar wata a madadin a ga yayi haske a ga yayi duhu, ko a ga ƙasa tana girgizawa, ko ambaliyar ruwa, ko bugawar iska saɓanin wanda aka saba. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa ne da hikima. Mafi fitowa fili na hikimominsu shine dan Allah ya tuna wa mutane sun rafkana. An gane ko? Sun rafkana. Idan mutane sun shagala da duniya, suna sakaci da ibada, sun afka cikin ayyukan sabo, to sai wani abu ya faru irin wannan na duniya don kowa ya dawo cikin hayyacinsa. In Allah ya ga dama ma, idan an yi ambaliyar ruwan, sai wani kaso na mutane su tafi. Dan me? Dan a ceto sauran, dan a tunatar da sauran. To Allah yana yin haka ne dan ya tuna wa mutane, dan ya faɗakar da su, dan ya tsoratar da su. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun wa ataina thamuda an-naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa. Allah ya ce ba komai ke sa mu turo wata aya ba sai dan mu tsoratar da mutane. A sa rana ta ki fitowa da haskenta dan ka tsorata, wata ya ki fitowa da haskensa dan ka tsorata, a yi girgizar ƙasa, a yi ambaliyar ruwa. To wannan duk Allah yana yi ne dan ya tsoratar da bayinsa dan su shiga taitayinsu. Aw liyazjurahum an irtikabi manahihi, ko dan Allah ya tsawatar da mutane ga biran aikata abin da baya so. يقدر الأسباب الحسية العادية لتغيير هذا النظام الكوني من ذهاب نور أحد النيرين أو ثوران البراكين وهبوب الرياح أو قصف الصواعق أو غير ذلك من آيات كونه. To wannan dai duk bayani ne malam yayi a matsayin shimfiɗa. Sai ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, yace ma khulasatuhu, ga abun yadda yake a taƙaice. Yace al khusuf wal kusuf lahuma awqatun muqaddara. Kisfewar rana da kisfewar wata suna da lokuta da Allah ya tanada, kamali tulu'il hilali, kamar yadda wata yake da shi. Kaga jinjirin wata akwai lokacin da yake hudowa. To hatta wannan zazzaɓin rana da zazzaɓin wata duk da za yi a duniya, duk Allah ya riga ya gama tsara su. Wasa'ir ma yacin ayoyin Allah mabuwayi. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, har izuwa ƙarshe. Wa qala ash-shamsu wal qamaru bihusban, haka Allah ya ce da rana da wata kowa yana tafiya da gwargwado a cikin sura. Baya rana ba ta yin zazzaɓi sai farkon fitowa, shi kuma wata baya zazzaɓi sai ƙarshen fitowa. Lakin al-ilma bil adati fil hilali, ya ce sai dai sani na al'ada game da jinjirin wata ilmun amun, sani ne ga magarin sani wanda kowa ya san shi. Yashtarku fihi jami'un nas, dukkan mutane suna tarayya a cikin sa. Wa amma al-ilmu bil adati bil kusufi wal khusuf, amma ilimi na sanin lokacin da rana ko wata za su yi zazzaɓi ba kamar ilimi ba ne na sanin lokacin da jinjirin wata zai bullo. Wancan kowa yana iya sani, wannan ko sai keɓantattun masana wanda Allah ya sana. Fa inna ma ya'rifuhu man ya'rifu hisaba jaryanihima, ba wanda ke sanin lokacin da rana za ta yi zazzaɓi ko wata sai masana na yadda rana da wata suke kai kawo. Walaysa khabarul hasibi bidhalika min babi ilmi al-ghaibi, kuma masanin sanin ilimin taurari dan ya faɗi za a yi zazzaɓin wata ko zazzaɓin rana, wannan ba yana nufin ya san gaibu ba. Wala min babi ma yukhbiru bihi alladhi yakunu kadhibuhu fihi bihi fiha a'zamu min sidqihi, haka nan kuma ba irin abin da bokaye suke faɗa ba ne wanda ƙaryarsu tafi gaskiyarsu yawa. Fa inna zalika qaulun bila ilmin, domin wannan magana ce ta shaci faɗi, babu wani ilimi sabiti. Alladhi naha an itiyanihim wa mas'alatihim, na irin mutanen da shari'a ta hana ma aje wajen su ballantana a tambaye su.
To wannan ma duk bayani ne dai dangane da musan cewa rana tana zazzaɓi, wata yana zazzaɓi. Abin da sau da dama muka fi saba ji, in rana ta yi zazzaɓi wani babban mutum ne mai daraja zai mutu, ko za a haifi wani babban mutum mai daraja. Wannan manzo Allah ya zo ya tarar da shi tintin tala-tala mutane suna da wannan kuduri, amma ya ɓata shi, ya ƙaryata shi, ya ce ba daidai ba ne, ƙarya ne. Dan rana ta yi zazzaɓi yau wani shehi ya mutu, kowa tasa ta fishe shi, ba ruwan kowa da kowa, wai mahaukaciya ta yi bakuwa, ba ruwan maganar zazzaɓin wata da mutuwar shehu. An gane ko? To haka nan dan yau an yi zazzaɓin wata kuma sai aka haifi wani, baya nuna cewa dan shi aka yi zazzaɓin wata. An yi sa'a lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam, ɗaya daga cikin ƴaƴayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe, autansa ya rasu, a rana an yi zazzaɓin rana. Sai mutane suka rinka cewa ta lallai yau har rana sai da ta san cewa ɗan annabi ya rasu, ita ma sai da ta yi zazzaɓi, ita ma sai da ta yi makoki. Sai manzo Allah ya faɗakar da mutane, ya huɗu ba akan wannan, yace ayyuhan nas, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ya ku mutane, ku sani da rana da wata wasu alamomi ne na Allah wanda ya sanya muku su don ku gane rayuwa, ku gane kwanaki, ku gane lokaci. La yankasifani li mauti ahadin minan nas wala li hayati. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani daga cikin mutane ko dan wani ya mutu. Da haka in kuka ga zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata ya faru, to Allah ne yake so ya ja hankalinku, ya tunatar da ku wani abu da ba kwa yi, ko dai na alkhairi ko kuma na sharri wanda kuke yi. Da haka idan an yi haka, akwai abin da shari'a ta tanada na ibada da za a yi, wanda shine abin da insha Allah za mu karanta a cikin karatu, ba kamar yadda muka saba gani ba. Kuma shi kuma lokacin in hakan ya faru a al'adance, a fito ana yin wasu abubuwa wanda sun saba wa shari'a. An gane ko? Za mu ji mai shari'a ta tanada in ana zazzaɓin rana ko in ana zazzaɓin wata. الحديث الثالث والأربعون بعد المئة، حديثي ندري دا 43، أنا عائشة رضي الله عنها، دقنا عائشة أورمو من الله كارمة يدا، أن الشمس خسفت، رانا تاي ززبي، تا كسفي، haskenta ya gushe. To kaga a nan sai aka yi amfani da me? Kha, khasafat, wanda a can mun ce asali wata shi ake wa me amfani da kha, rana ai mata amfani da kaf, a ce kasafat. To amma duka biyun ana iya yi tajawuzan saboda yalwa harshe da ƙwarewa. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce asali rana sai a ce ash-shamsu kasafat, wata kuma a ce al-qamaru khasafa. To amma zaka iya ɗaukan kha ka kaiwa rana, ka ka kaiwa wata. To da kana Aisha ta ce haƙiƙa rana ta kisfe, ta yi zazzaɓi, haskenta ya gushe, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi yana nan. Fa ba'atha munadiyan yunadi, sai annabi ya tashi mai shela ya je yayi shela a cikin mutane. As-salata jami'a, a tattara, a tattara. Ba wai sallah ta haɗu ba, a tattara, a tattara. Ita kalmar as-salatu jami'a sallah ce, kalma ce wacce annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbai, kuma yake umartar su da ita in yana so su haɗu, ko ba sallah za a yi ba, ko wani mitin za a yi yana son mutane su taru, sai a ce as-salatu jami'a, ma'ana a tattara, a tattara. An gane ko? Irin abin da za mu ga a al'ada ana yi a ƙauyukanmu inda babu social media, babu gidan rediyo, ba kaza. Idan hakimi ko dagaci ko mai unguwa yana so a tara masa mutane, sai ya tashi san ƙira, shine hashiru. Hashiru da Fir'auna ya ce wa ba asfil madaini, annabi Musa ya ce da Fir'auna wa ba asfil madaini hashirina. Hashirina shine san ƙirori masu shela. To da haka sai a tura sankira. Sankira zai rinka bin majalisa majalisa, da ya zo ya same ku kuna zaune, bayan an gaisa zai ce ye kuwa jama'a. To wannan kalmar ye kuwa jama'a ita ce a madadin as-salatu jami'a. Sai ce sarki ya gaishe ku, ko hakimi ya gaishe ku, ko mai unguwa ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Bayan gaisuwa ya ce a haɗu bayan sallar isha a waje kaza.
To shi annabi in yana son mutane su taru, da an tura ana cewa as-salatu jami'a, to kawai a zo a tattaru, annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wani bayani ko wani abu ya taso. To da haka Nana Aisha ta ce sai annabi ya tura mai shela, ya je yana cewa as-salata jami'a ko as-salatu jami'atun, sallah ta haɗu, abin nufi a tattaru. Fajtami'u, sai mutane suka tattaru, ko fajtami'u, ku tattaru. Wata ƙaddama, da aka taru sai annabi ya zo ya wuce gaba, fa kabbara, ya kabbara, wa salla arba'a raka'atin, yayi sallah raka'a huɗu, fi raka'ataini, amma a raka'a biyu, wa arba'a sajadatin, kuma yayi sajjada guda huɗu. To me ake nufi sallah huɗu a raka'a biyu? Abin nufi ita sallar kusuf, kisfewar rana ko wata, ruku'u biyu ake mata, sabanin sauran salloli kun ga ruku'u ɗaya ɗaya ake musu, sujjada biyu. To ita idan aka yi Allahu akbar, liman yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, aka gama aka yi ruku'u, idan aka ɗago, maimakon a tafi sujjada, a'a, sai a sake ci gaba da karatu. Nan ma in aka yi, aka yi, aka yi, sai a sake ruku'u, sai a sake ɗagowa. Ba an yi ruku'u biyu ba a raka'a nawa? Ɗaya. To sai kuma a je a yi sujjada biyu, to sai a sake wata raka'a. To zaka ga raka'a biyu, ruku'u huɗu, sujjada ma huɗu. To shine fa salla arba'a raka'atin, ya sallaci ruku'u huɗu, fi raka'ataini, a raka'a biyu, wa arba'a sajadatin, da kuma sujjada huɗu. Ita sujjada bata canja ba, domin daman duk sallah raka'a ɗaya tana da sujjada nawa? Biyu. To amma a nan ruku'u shine ya ƙaru, ruku'u biyu a raka'a ɗaya a madadin ruku'u ɗaya a raka'a ɗaya da aka saba. To kuma ana so a tsawaita karatu sosai a ita sallar. Raka'a farko a yi karatu mai yawa, mai yawa, mai yawa kafin a yi ruku'u. Sannan ruku'un shi kansa a daɗe, a daɗe, a daɗe. Sannan a ɗago a sake ci gaba da karatu, a daɗe, a daɗe. Kuma karatun kar ya kai amma na farko. Sai a sake yin ruku'u, shi ma ruku'un a daɗe, a daɗe, amma shi ma kai ya kai na farko. To sannan sai a je kuma a yi sujjadoji guda biyu. Shi yasa wasu malamai suka ce in so samu ne a raka'a farko bayan Fatiha ka karance Bakara kaf, sai a yi ruku'u, sai a ɗago, sai a sake Fatiha, sai a karance Ali Imrana kaf, sai a ɗago. An gane ko? To haka za a yi. Waɗansu malamai suka ce idan ba za ka iya karanta Bakara ba, to a raka'a farko kai ƙul huwallahu kafa 200. Bayan ka yi Fatiha sai ka karanta ƙul huwallahu kamar kafa 200. To sai kai ruku'u. In ka ɗago, shi kuma ruku'un da za ka yi, ka yi zikiri a cikinsa wanda yawan zikirin zai kai kamar ƙul huwallahu 150. Sannan sai ka ɗago, sai ka sake yin Fatiha, sai ka ci gaba da karatu. Suka ce karatun shi kuma ka yi kamar ƙul huwallahu kafa 150. An gane ko? To sannan sai ka tafi ruku'u. Ruku'un shi kuma ka yi zikiri, tasbihi gwargwadon ƙul huwallahu kafa 100. To wannan a raka'a ɗaya kenan. To a raka'a ta biyu duk sai ka rage. Kaga a raka'a ta farko bayan Fatiha kayi ƙul huwallahu kamar kafa 200. To a raka'a ta biyu bayan Fatiha, a ruku'un farko, a karatun farko, ƙul huwallahu ka ta zama kamar 150. An gane ko? Idan kuma kai ruku'u sai ya zama ruku'un tasbihin da zaka yi a cikinsa kamar tsawon ƙul huwallahu kafa 100. To sai ka sake ɗagowa kuma ka sake Fatiha, to sai ka karanta ƙul huwallahu kafa 100. In kai ruku'u kuma sai kai tasbihi gwargwadon ƙul huwallahu kafa 50. An gane ko? To haka malamai suka yi ijtihadi. Saƙon dai kawai ana so karatun yayi tsawo, domin annabi in ya fara yakan idar ne lokacin da rana ta yi mai ta watsake ko watan ya watsake. Da haka ana yin karatun ko ana sallar ana kuma kallon sama. Idan ranar ta watsake shikenan an idar da sallah, buƙata ta biya. In watan ya watsake shikenan an gama sallah, buƙata ta biya. To shi annabi sallallahu alaihi idan ya fara sallah har sai ranar ta watsake ko watan ya watsake sannan yake idarwa. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauka na fiqhu cikin wannan hadisi. Na farko, Wujudu khusufi shamsi ala ahdi rasulillah, samun zazzaɓin rana ko wata tun annabi yana raye ana yi, ba sabon abu ba ne. An gane ko? Dan kada wani ya zo ya ce maka ai zamanin annabawa ina, saboda tsarkin su ai ba a zazzaɓin wata. A'a, tabbas annabawa suna da tsarki, sun fi kowa tsarki cikin bayin Allah, amma har a zamanin su ana zazzaɓin me? Rana da wata. Kuma hikimar Allah na a fara tun daga wancan lokaci dan 'yan baya su san in an yi a zamanin su ya za su yi, domin a zamanin magabatan su in an yi ga abin da ake yi. An gane ko? Abu na biyu, istihbabu salati inda al-khusub. Ana so a yi sallah idan zazzaɓin rana ko wata ya faru. Ba dole ne sai an yi sallah ba, mustahabbi ce. Ana yin wasu abubuwan na ibada ba sallah ba, su ma za mu zo kansu insha Allah. Amma mustahabbi ne a yi sallah ga wanda ya ga sallah zai yi. Wa naqala an-Nawawi al-ijma'a ala annaha sunna. Imam an-Nawawi ya nakalto maganar malamai cewa ita salatul khusufi sunna ce, ba wajibi ba ce. Zai iya yiwa ma ana yi a unguwarku, kai ba ka yi, kai ba ka yi ba, ba laifi ba ne. In wani yana sallah, wani ma yana da damar yayi wani abun ba sallah ba wanda shari'a ta tabbatar. Abin da kawai ake jiye maka ko bai kamata ka yi ba shine kar kai abin da shari'a ba ta ce ba. Yanzu kawai a zo ana zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, ku zo kuna zikirin dukan ƙirji. To a ina aka samu wannan? Babu shi, ba a wannan. Ko a zo ana zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, kawai ku zo ku kama hallara. Duk ana yi fa a Kano, ba na faɗa ba ne ba dan ba a yi ba, ana yi. Sai kaga da daddare ku kuna sallah, su sun zo suna ta kaɗe kaɗe. Ba a wannan. Hasali wannan babu shi da sunan addini. Ko kuma a zo ana zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, ku zo ku shimfiɗa kyalle ku hau wazifa. Ba a wannan, ba yi da asali. An gane ko? Waya kifa inda amrihi wa nahyi. Zazzaɓin ranar nan an taɓa yin sa a zamanin annabi. Abin da ya rage mana shine mu bibiyi hadisai da aka yi zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata a zamanin annabi, me annabi yayi? To shine abin da ake so mu ma mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Abu na biyu, mashru'iyatul ijma'i ijtima'i laha. Ita wannan sallah ta khusufi, zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, ana yi mata jam'i. An gane ko? Li ajali tadarru'i wad du'a. Hikimar yin jam'in dan a kaskantar da kai a tare da juna ga Allah, kuma dan a yi addu'a a tare da juna a roƙi Allah, ba a san danwa Allah zai amsa ba. Domin sau da dama mutane sukan ci albarkacin junansu ba su sani ba. Wani sanadiyar ka sai Allah ya biya masa buƙata, wani sanadiyar sa sai Allah ya biya maka buƙata. Shi yasa Allah ya shar'anta mana yin wasu ibadodin a tare da juna don mu ci albarkacin juna. Shi yasa Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum. Ba dan waɗansu mazaje muminai ba da wasu mataye muminai da ku ba ku san su ba. An tata'uhum, kuma ku je ku taka su, fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, sanadiyar haka sai bala'i ya same ku. An gane ko? Ma'ana kenan kakan iya saba wa Allah yayi fushi da kai sanadiyar wani kai baka sani ba, kuma Allah yakan iya yadda da kai sanadiyar wani baka sani ba. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. A masallacin Quba akwai waɗansu mutane da Allah ya ce suna son tsarki, Allah kuma yana son masu tsarki. Kaga a sanadiyar su Allah zai biya bukatun mutane da yawa. To wannan shine hikima. Wal mubadaratu bit tauba, kuma dan ai gaggawa zuwa ga tuba, wal istighfari, da neman gafara, li'anna sabab zalika dhunub, domin abin da yake jawo irin hakan dai na daga ciki akwai zunubi. An gane ko? Babu cin karo tsakanin sababi hissi da sababi ma'anawi, ko sababi kauni da sababi shar'i. Idan a shari'ar musulunci an ce zunubi yana kawo kaza, eh haka ne, zunubin zai kawo, amma hakan bai hana kuma wani kasan kashi da lalaci da sokanci namu ya jawo abu ba. Yanzu tashin hauhawar farashi, duk malamin addini in zai magana zai ce laifuffukanmu ne ya jawo mana, saboda haka shi a ilimin da ya sani ya nuna. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Ubangiji ya ce barna ta faru a duniya da kuma a cikin teku saboda abin da hannun mutane suka ja.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Da a ce duk abin da Allah madaukakin sarki mutane suke, Allah yana ma kama su da shi, da yau babu kowa a duniya. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, hannunku ya jawo muku, yana ma yafe muku da yawa Allah. Wannan duk babu matsala a wannan, mu fahimta da kyau. To kuma babu laifi a ce sa matsalar tsadar rayuwa da muke ciki a yau akwai wani matsala ne economically, ta fuskar tattalin arziki. Su ma masana tattalin arziki su mana nasu fashin bakin, saboda kaza da kaza da kaza. Babu cin karo tsakanin biyun. To amma inda kasassabar take shine wani mahaukaci shi kawai tattalin arziki ya sani, sai ya ce kawai kaza ne, da haka shi bai yadda da maganar zunubi ba. Har ka ji wasu jahilai suna cewa, to in kun ce zunubi ne ya jawo mana kaza, a Amerika ma duk arna ne su, me yasa can ca aka yi maka Amerika ba su da tasu matsalar? Ba wanda bai da matsala a duniya, ba wanda bai da matsala a duniya. To su ma in ka je ka karanta tasu matsalar, daga ciki akwai zunubin, dole dole. Sakacin gwamnatocinmu ta fuskar yin abin da ya kamata, sace-sacen kuɗin gwamnati, wannan zai iya jawo mana halin da muke ciki. Muguntar junanmu i junanmu zai iya jawo mana wannan. Lalacinmu da rashin yin abin da ya kamata da rashin hangen nesa wajen tasarrufi, duk wannan zai iya jawo mana. Sannan uwa uba da saɓawa Allah, domin Allah ya gaya mana cewa akwai mutanen da duk matsalar rayuwa ba su rayu da ita a duniya ba saboda sun yi imani. Kuma mu ma yi mana irin wannan tayin, kuma in kuka yi zan muku haka. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da duk mutanen kowane gari za su yi imani su tsare dokokin Allah, Ubangiji ya ce ba za su gamu da matsalar tattalin arziki ba. Duk wani abu da ake kira matsalar tattalin arziki za mu yaye musu, za mu buɗe musu sama su sha albarkatun sama, mu buɗe musu ƙasa su sha albarkatun ƙasa. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ubangiji ya ce duk wasu masu littafi da za su tsare dokar da muka saukar musu a littafi, sai sun ci arzikin mu sama da ƙasa. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da za su tsaya akan tafarkin mu da muka dora su akai, wallahi da mun shayar da su ruwa sama kamar da bakin ƙwarya. To wannan shine ka'idar Allah. Ubangiji ya buga mana misali da wasu mutane da da Allah suka bi Allah sai yalwata musu, da suka saba sai janye. Mutanen Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Shine Allah ya ce fa'aradu fa arsalna alaihimus saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Sai Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. A wata Allah ayar Allah ya ce daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Ko kai yanzu a garinku in kana kwatanta bin Allah, duk wahalar da ake shiga kai baka shiga, ba irin ta kowa ba. Kuma ka gwada ka gani, haka ka'idar Allah take. Gwargwadon yadda kuke shiri da Allah, gwargwadon yadda zaka ci arzikinsa, gwargwadon yadda ka jazare da shi, gwargwadon yadda zai ɗanɗana maka kuɗa. Sai ga ana ta kukan wahala, amma kai to sai dai kai ta ji, kai ta yi wa mutane jaje, ba za dai ka fito ka ce a ni ban da ni ba. To haka Allah yake, ka'idarsa kenan. Baya yiwa kana sabawa mai arziki kuma kana cin arzikinsa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. So da ka babu cin karo tsakanin asbabul kauni da asbabul shar'i, babu tadarubi a tsakaninsu, babu tadarubi, babu cin karo. Mutane suna iya wawure dukiyar junansu, su sassace kuɗin ƙasarsu, su yi magun magun, su yi kaza, wannan sai ya ja musu me? Shiga matsalar tattalin arziki. To shi kansa wannan ɗin ba sako ba ne? Daidai ne kowa ya sace kuɗi? Daidai ne kowa ya zama maha'inci? Daidai ne kowa a madadin zero biyu ya ƙara zero ya zama shida?
To shi ma ai sako ne. Haka ka ce babu laifi, babu sako, ya arna su suke jin daɗi. Kuma ka gane ta wani da ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbas, kamar abin da wasu za su zo suna faɗa ne yanzu, idan ka ce na daga cikin dalilan da ke sa aljani ya shiga jikin mace tsaraici, ko sai a ce to ai arna su daman tsirara ma suke tafiya, me yasa wai aljanin ba sa kama su? To ai su kansu aljanin ne. Ka taɓa jin aljani ya kama aljani? Sakarci ne. An tambayi Abdullahi dan Abbas irin wannan, yayi dariya, yace dan Allah ka taɓa ganin ɓarawo ya shiga gidan da ba kowa? Gidan ba kowa ɓarawo ya shiga, to yayi me? Ai shi aljani zai shiga jikinka ne dan ya hana ka imani, ya hana ka sallah. To ita daman ba ta yi, ya shiga ya mata me? Ai kamar ɓarawo ne ya shiga gidan da ba kowa. Muna da buƙatar saitin ƙwaƙwalwa, saiti irin na addini. Ba kawai mu ce wai mu za mu gano abu da ƙwaƙwalwarmu ba. Akwai abin da ƙwaƙwalwa take iya kaiwa gare shi, akwai abin da ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa kaiwa gare shi ba. Yanzu kai ne a zo a yi maka maɗin ɗumi, a rufe maka ido, a ce me a bayanka, ka isa ka faɗa? Saboda baka san me a bayanka ba. Ashe kana da limit, kana da limit. Idan mutum ya yi tafiya ya tafi can nesa ya wuce limit ɗin idonka, ba za ka gan shi ba, saboda ya wuce limit ɗin idonka. Saboda shi ɗan adam yana da limit, ganinsa, jinsa, tunaninsa. To shi kuma Allah shi yayi gani, shi yayi ji, shi yayi ɗan adam. Ba za ka ce wai dole abin da ka gano shi ne wanda ya abin da Allah yake da shi ba. A'a, to ya kamata mu fahimci wannan. Allah ya sa mu gane.
Amin. Ba da lada.
Abu na biyar, anna salatal khusufi, abu na huɗu kai, annahu laysa laha adhanun, ita sallar zazzaɓin rana ko wata ba a yi mata kira, wa inna ma yunada laha, sai dai a kwalla kira dan mutane su tattaru, kuma kwalla kiran shine bis salati jami'a, kawai a ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Abu na biyar, anna salatal kusufi arba'u raka'atin, sallar kisfewar rana ko wata raka'a huɗu ce, ma'ana ruku'u huɗu ne cikin raka'a biyu, wa arba'u sajadatin, da sujada huɗu. Wa ya'ti tafsilu zalika wa kayfiyatuhu insha Allah ta'ala, bayani dalla dalla da yadda ake yi zai zo a nan gaba in Allah ya so ya yadda. Al hadithu rabi wal arba'una ba'da al mi'a, hadisi na 144, an Abi Mas'ud, an karbo daga Abi Mas'ud Uqbah ibn Amir, Uqbah dan Amir al Ansari, mutumin Madina, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Akan yi masa laƙabi a ce Badari. Badari ba wai dan ya je yaƙin Badar ba, a'a, shi ya zauna ne a inda aka yi yaƙin Badar. Inda aka yi yaƙin Badar wani fili ne, ainihin wajen akwai rijiya ce ta sai da ruwa, mai rijiyar sunansa Badar. To shine ake cewa wajen asali Bi'iru Badar, rijiyar Badar. Da tafiya ta tafiya ma sai aka daina faɗar rijiyar, sai a ce Badar kawai. Badar sunan mutum ne mai rijiya a filin ya inda aka yi yaƙin Badar. To bayan an yi yaƙin, tarihi ya yi tarihi, zamani ya tafi, wajen ya zama gari, an yanka filaye. To shi wannan Abu Mas'udin al-Badri al-Ansari ya sai fili a wajen, ya gina gida, ya zauna. Da haka ana ce da shi Badari li'annahu sakana Badar, la li'annahu shahida Badar. Dan ya zauna a wajen, ba dan ya je yaƙin ba. Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna shamsa wal qamara, haqiqa rana da wata, ayatan min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. In aka ce aya, ana nufin alama wacce take nuna samuwa da isa da iko. An gane ko? Akan ce aya ana nufin alama. Qala rabbi ja'alli aya, ay alama. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya. Da aka aya bi ma'ana alama. Da Annabi Zakariya ya roki Allah, Allah ya bashi ɗa, ya bashi haihuwa, sai mala'ika ya zo ya gaya masa, ya ce to Allah ya nemi maka albishir, matarka za ta haihu. Sai ce to Allah, a nuna mun wata alama mana da in ta samu ciki zan gane, domin matarsa shi a lokacin ta girma, ta daina haila, tsohuwa ce. In mace budurwa ce ta samu ciki ko mai ƙananan shekaru, farkon alamar da ake ganewa shine ta daina mai haila, ta kama laulayi, ta yi kaza, ta yi. To ita wannan tsohuwa ce, daman ta fara ciwon tsufa, kuma daman ita ba ta jinin al'ada. To ya za a gane? Sannan ita kanta budurwa ko mai ƙananan shekaru in ta ɗau ciki, wani lokaci ita da kanta ba ta sani, sai an ɗan ɗau kwanaki. To shi Annabi Zakariya so yake da farkon farawa da matarsa ta samu ciki ya gane ta samu cikin. Ya zai gane?
To shine rabbi ja'alli aya, Allah samun wata alama da zan gane in matata ta ɗau ciki. Kala, sai Allah ya ce ayatuka, alamar da zaka gane matarka ta ɗau ciki, Allah tukalliman nasa, ba za ka iya magana da mutane ba, salasa layalin sawiya, kwanaki 3 cikakku. Ma'ana zaka kurumce, zaka yi tamfurare kurma, zaka zama tamfurare kurma na wucin gadi. Lafiyar ka kalau, amma ka so kai magana bakin ka ya kulle. To da kaga ka so kai magana bakin ka ya kulle, ka kasa magana, to alama ce ta matarka tana da ciki. Shi yasa masana suka ce wani cikin ba a jikin mata ake gane shi ba, a jikin miji ake gane shi. Ku tambayi mata. Akwai mijin da idan ya kwanta da mace ta yi ciki, ba ita ce take rashin lafiya ba, shi yake rashin lafiya. Akwai matan da sau da dama sun sha gaya mana, in mijinta ya fara zazzaɓi to ta san ta samu ciki. To kaga Annabi Zakariya alamar cikin ba a matarsa bace, a waye? A shine. Allah tukalliman nasa salasa layalin sawiya ko salasata ayyamin illa ramza. Shine Allah ya ce illa ramzan. To a irin wannan lokaci in bakin ka ya kulle ka kasa magana, ka koma nuni irin na kurame, koma nuni irin na kurame. Shine fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Shi Zakariya liman ne, to liman ya kurumce, ya za yi sallah? Da aka kawai sai ya zo ya nuna mutanensa, ku yi sallar ku da kanku, eh shikenan, shi yau ba sallah. Da ba yadda za a yi kurma ya zama liman. To da haka dai manzo Allah ya ce inna shamsa wal qamara ayatani, lallai rana da wata ayoyi ne guda biyu, min ayatin lahi, daga cikin ayoyin Allah masu tarin yawa. Al ayatul kauniyya, wannan duk magana da muke muna magana ne akan al ayatul kauniyya, ayoyi na duniya. Akwai kuma al ayatul shar'iyya, ayoyi na shari'a, wanda su kuma alqur'aniyya suke cikin Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, maliki ko maliki yawmiddin aya. Wannan ayat qur'aniyya kenan. Amma akwai ayoyin da su kuma a duniya ake ganin su. Rana aya ce, wata ma aya ne, dare aya ne. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق. سيتي يفصل الآيات وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. Da haka akwai aya a sama, akwai aya a ƙasa da sauransu. Yukhawwifu Allahu bihima ibadahu, Allah yakan tsoratar da bayinsa da su, rana ko wata. Idan rana ta canja dole ne sai an tsorata, in dare ya canja dole ne sai an tsorata, in wata ya canja dole a firgita, in rana ta canja dole a firgita. An gane ko? To Allah madaukin sarki yakan tsoratar da bayinsa ne da waɗannan ayoyin nasa, ko ya sa ƙasa ta girgiza don a tsorata, ko ya turo ruwa, ko ya sako iska, duk dan ya tsorata bayi. Wa innahuma, kuma ku sani da rana da wata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yankasifani li mauti ahad, ba sa zazzaɓi dan mutuwar wani mutum, ko waye wannan wani, minan nasu, daga cikin mutane, wala li hayatihi, kuma ba sa kisfewa su yi zazzaɓi dan rayuwar wani mutum, dan an haife shi, ko waye shi kuwa. Ko annabi ne kaga an haife shi ranar kuma wata yayi zazzaɓi, to kar ka ce zazzaɓin watan ne yasa aka haifi annabi, ko haihuwar annabin ce ta sa shi ma wata yake celebration har yayi rashin lafiya. Ba haka ba ne. Manzo Allah yake faɗa wannan fa. To yanzu ina abubuwan da yawa da muke ji asira a ce ranar da aka haifi annabi ana cewa rana ta yi zazzaɓi? To in ana faɗa ma dai ƙarya ne, ya ƙaryata da kansa. Rana ba ta yi zazzaɓi ba a haihuwar annabi, wata bai yi zazzaɓi ba a haihuwar annabi, kuma da rana da wata ba za su yi zazzaɓi ba dan haihuwar wani ko dan mutuwarsa. Manzo Allah ya faɗi wannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa idza ra'aytum minhuma shay'an, idan kun ga wani abu tattare da su, ranar ko watan, sabanin yadda aka saba gani, aka ga wata haskensa ya tafi ko rana haskenta ya tafi, manzo Allah ya ce fasallu, ku yi sallah. To wace iriyar sallah? Waccan wacce shari'a ta faɗa. In ka san ba za ka iya waccan ba, ka yi, domin sunna ba ta zo da wani nau'i na sallah ba in ba waccan ba. Da haka da aka ce ai sallah, waccan ake nufi, waccan ake nufi. Wad'u, ku yi ta addu'a, hatta yanka shifa ma bikum, har abin da ya sauka gare ku ya yayi.
Na duhun rana ko na duhun wata, an gane ko? To cewa fasallu wad'u, ku yi sallah ku yi addu'a, malamai suka ce wannan ya nuna wani yana iya zama shi ba tare da sallah ba ya ta addu'a: Allah ka yaye mana wannan, Allah ka gafarta mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana. Shi ma wannan yayi, ana yin sa yayin kisfewa, ba dole sai da sallar ba. Ana iya sallah daban, ana iya addu'a daban, ana kuma iya haɗa su gaba ɗaya, ana sallar ana addu'a. To ana nuna mun lokaci yayi, sai mu haƙura mu tsaya nan. A gurguje dai ina jin kamar za mu iya karanta mustafad min alhadith ko da ɗaya biyu. Abu na farko, mala ya ce mashru'iyatu salatu wa du'a inda al-khusuf wal khusuf ruju'an ila Allah. An shar'anta yin sallah da addu'a a yayin zazzaɓin rana ko na wata dan komawa zuwa ga Allah. Abu na biyu, annantiha as-sala, sallar ana so ne ta ƙare, yakunu bin jila'i ko bitajalli, a yayin da ranar ta washe ko watan ya washe. Za ku yi ta sallar, ku yi ta sallar har sai ranar ta washe, har sai watan ya washe. Shi yasa ana yi ana kallo, ana yi ana kallon sama, an gane ko? In ma a cikin masallaci kuke rufaffe, to sai a sa wani yana kula ta waje. In ranar ta yaye ko watan ya yaye, sai ce liman, rana fa ta washe. Shikenan sai liman ya samu gaba sai ya sallami mutane. Fa in intahat, idan zazzaɓin ranar ya tike ko sallar kai ta kare, qabla tajalli, kafin ranar ta washe, tadarra'u wa da'u, to sai kuma a ci gaba da wani salon na addu'a, na ibada wanda shari'a ta halatta, shine addu'a, hatta ya zula zalika, har dai sai hakan ya gushe. Fa innahu lam yarid fi i'adatiha shay'un, domin babu wani abu da ya tabbata na hadisi cewa a maimaita sallar. Ita sallar raka'a biyu kadai ake yi, ruku'u huɗu. To idan kuka yi, kuka yi, kuka gaji, kuka gama sallar taku, amma ranar bata washe ba, watan bai washe ba, ba a sake kabbara wata. Iya raka'a biyu kadai za a tsaya. To amma a madadin haka sai kuma a koma ibada wacce ta tabbata, kamar addu'a ko zikiri ko kuma karatun Qur'ani ko makamancin haka. Abu na uku, zahirul hadisi annahum yusalluna, zahirin hadisi shine sahabbai da annabi sallah suke yi, walau sadafa waqta nahyin, kuma ana sallatar wannan sallar koda yayi daidai da lokacin hani. Misali, akwai lokutan da aka hana a yi sallar nafila ko kamar bayan asuba, kamar bayan la'asar. To ko a irin waɗannan lokutan ne, in rana ta hau zazzaɓi ko wata ya hau zazzaɓi, za a yi wannan sallar. Ita ba ta cikin nafilolin da aka hana, ita tana daga cikin zawatul asbabi, nafiloli masu dalili. In dai dalilin su ya kama, ko bayan asuba ne ko bayan la'asar ne za a yi su. Kamar me? Kamar tahiyatul masjidi ga wanda ya shigo masallaci, kamar sunnatul wudu'i ga wanda ya alwala kuma ya saba inda ya alwala sai ya sallah raka'a biyu. To ko da bayan la'asar ne sai yayi, ko da bayan asuba ne zai kayarsa. Wa huwa sahihu, wannan shine zance ingantacce, li'annaha min zawatil asbab, domin ita salatul kusubi tana cikin sallolin da ake kira da zawatul asbabi, masu dalilai da dalilin ya faru sai a yi su, allati tusalla inda wujudu sababiha mutlaqan, wanda ake sallata su da dalilin su ya faru sake ba kaidi. Wa taqaddama al khilafu fi hadhihi as-sala wa nadha'iriha fi babil mawaqiti. Tattaunawa ta ilimi da saɓani tsakanin malamai ya gabata a babun mawaqit dangane da wannan sallah da ire-irenta, kan cewa za a yi su a auqatun nahyi ko ba za a yi ba. Mun karanta in ba ku manta ba. Abu na huɗu, annal hikmata fi ijadil kusufi aw al khusuf, hikimar da ta sa Allah yake samar da zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, huwa takhwiful ibadi, shine dan ya tsoratar da bayinsa, wa inzarihim, ya gargade su, bi iqabillahi ta'ala, da cewa in ba su daina abin da suke mafa akwai azabar Allah tana nan kusa da su, wa iz'ajul qulubi, dan ya girgiza zukatansu as-sakina, wanda da sun nutsu, bil ghaflati, cikin rafkana, wa iqadhiha, da fadakar da su da wartsakar da su, wa itla'in nasi ala namuzaj ma yaqa'u yawm al-qiyama, kuma da nuna wa mutane samfurin abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Domin wannan girgizar ƙasar da muke ji yau ana yi a can a can, in fa alkiyama ta zo sai an yi a ko'ina. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqala, wannan duk duniya ne za a yi shi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakkan wa ja'a rabbuka, duk ko ina sai an yi. To haka nan zazzaɓin rana da zazzaɓin wata, wani a yanzu sai ka ji an yi a wani waje ba a yi a wani waje ba. In na alkiyama ne sai an yi duk duniya. Iza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat fa idza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar.
To daka kamar wani rahazal ne na abin da zai faru a tashin alkiyama. Yanzu ka kalli idan aka yi girgizar ƙasa na minti 1 kaɗai, minti 1, ita girgizar ƙasa galibi ba ta wuce minti 5, amma sai ta yi ɓarnar abin da aka gina sama da shekara 500, sai ta lalata shi a minti 5. Saboda sakan kani in rana ta, in ƙasa ta motsa, sakan kani, in seconds, to rusa duk abin da ke kanta take yi. Shi yasa wanda yake ganin kamar duniyar nan an gina kaza ba za a rusa ba, in tunanin ɗan adam ne, in aikin ɗan adam ne, amma wallahi Allah a cikin ƙasa da awa 1 ya rusa duniyar nan gaba ɗayanta. In kana so ka ga haka, ka je ka kalli fina-finan da aka yi tsunami ko inda ake yin girgizar ƙasa, ka ga yadda ake yi. A ƙanƙanin lokaci abin da aka gina sama da shekara 1000 sai koma cikin ƙasa, ƙasa ta binne shi. Wal ilamu annahu yu'khadhu bizanbi, kuma da sanar da mutane cewa su sani za a kama su da zunubansu, da zunubin malla zamba lahu. Kuma a sanar da mutane su sani cewa kai da baka da zunubi, mai zunubi na iya jawo maka bala'i. Domin dan an ce zunubanmu ke jawo mana haka, ba yana nufin duk daidai muke a zunubin ba. Wani ya fi wani, wani daidai da wani. An gane ko? To amma ka sani, in dai wani yana zunubi, to kai ma za ka iya rubtawa a cikin zunubansa. Shi yasa dole ne mu rinƙa wa junanmu nasiha lokaci bayan lokaci don mu rage munanan zunubai, don in ba haka ba to na wani na iya shafar na wani. Wani li yuhadhdhira al-mudhniba min dhanbihi, dan a tsoratar da mai zunubi daga zunubansa. Wa yuhadhdhiru al-muti'u wa yuhadhdhiru al-muti'u wa yuhadhdhiru al-muti'u wa yuhadhdhiru al-muti'u al-asiya. To sannan mai da'a kuma ya gargaɗi mai sako. Wa kullu hadhihi al-ma'ani ar-ruhiyya la tunafi wujud al-asbab, la tunafi wujud al-asbab al-madiyya al-adiyya. Duk waɗannan dalilai na shari'a ba sa cin karo da dalilai na bincike na yau da kullum. An gane ko? Kamar yadda dai na yi bayani a baya, wa qad taqaddama sharhu zalika, bayanin haka ya riga ya shuɗe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.